So, assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da wannan lokaci. Akwai wani bidiyo yana nan yana going viral akan kafafen sada zumunci na social media. Na so na saka bidiyo ɗin anan, to amma ba na son na saka bidiyon kan ma ɓarnar ta yaɗu ko ɓarnar ta yawa, kuma ba na son na kama sunan malami, kuma ba cin gyaran malam zan yi ba, kawai dai ina son na creating awareness ne akan abin da na kalla a bidiyo ɗin. Malam ya yi bayani ne akan siffofin da namiji zai iya gani ya gane cewa ko mace ta yi iskanci kafin ta yi aure ko ba ta yi iskanci ba. Sai malam ya bada misali cewa idan ka ga mace mamanta ya yi laushi ko ka ga matsa mamanta ka ga ruwa ya fito, to zai iya kasancewa wato ta taɓa kusantar namiji. Sannan idan kuma ka matsa ruwan, wani lokacin ya ce ruwan zai iya kasancewa ruwan ciwo ne, but amma dai in most cases in ka matsa maman mace kaga ruwa ya fito ko kaga maman mace ya fiye laushi, to it means cewa ana kusantar ta. Ko kuma idan kaga wato dantsanta nan ɗinta yana rawa, ko kaga jikin mace yana rawa haka nan kaga jikinta yana rawa, to akwai alamun da suke nuna haka. Shi kuma wani malamin a wani gefen yake cewa idan ka je saduwa da mace kaga cewa ta buɗe, to kawai automatically ba mutuniyar kirki ba ce ba. Na kafin ne wannan bidiyon, Allah shaida ne, sai da na yi bibiyi masana akan wannan fannin. Saboda ni ma a ɗan ƙaramin sani na na san akwai abubuwa da dama da malam ɗin ya faɗa wanda ba haka suke ba idan muka kalle su ta fuskar addini da kuma ta fuskar wato medicine. Now, abin da yake na gaskiya na zahiri shine wannan bidiyon illar da zai iya haifarwa, ko kuma in ce ma illar da ya fara haifarwa, dan idan ka shiga shafin malamin ka karanta comment comment da mutane suke yi, zaka ji mutum yana cewa tab ijan to da saket, wato wasu suna nufin cewa za su je gida su je su yi rashin mutunci. Magana ta gaskiya shine yana da kyau maza su dinga fahimtar wani abu. Malamanmu Allah ya ba su addini, ya ba su baiwa ta karatu, alhamdulillahi ta ɓangaren addini suna ƙoƙari, amma akwai abin da idan ba fannin ka bane ba, baka magana a kansa, baka shigowa kai magana. Ni ma yanzu wani zai mun radde ce ni ba malami bane. Maganar gaskiya ake yanzu ai, ba maganar malanta ake ba. Now, abubuwa da yawa da wasu daga cikin malaman suke, sai kaga malami yana magana akan technology kuma wallahi bai karanci technology ba, ko kaga malami yana magana akan wata cuta wanda bai je ya zauna ya yi karatu akan wannan cutar ba. Irin wa'annan content ɗin da malamai suke producing suna misleading al'umma, suna misguiding al'umma. Mutane da yawa yanzu da sun ga wannan bidiyon abin da suke ɗauka shine ai matarsa yar iska ce, yar hannu ce, tana kaza tana kaza. Shikenan an sa wa mutum doubt. Irin wannan videos ɗin sun kashe aure bila adadin. Kamar yadda kwanaki wani malami ya bada fatawa ya ce in dai matarka tana social media kawai ka rabu da ita, haramun ne ka zauna da ita. Wayannan fatawoyin sun yi tsauri tsakani da Allah. Maganan gaskiya shine akwai abubuwa da dama da suke sa jikin ya mace ya sauya. Na farko dai shine tabbas akwai aspect da malam ya faɗa na cewa duk macen da aka taɓa ta to kunya ta fita daga fuskarta. Yanzu misali majority zan iya cewa na rantse da Allah 90% na matan TikTok da suke fitowa suke rawa a kan kyamara har su bayyana jikinsu, wallahi namiji ya san su 90% ɗinsu. Saboda me? Wannan kunyar, wannan haya ɗin Allah ne yake ba da ita. Wallahi in dai an taɓa ki shikenan, kamar wani alkadari ne da za a ce ai alkadarin ya karye. In dai mace an taɓa ta to wannan alkadarin ya karye shikenan, wannan kunyar ta yaye daga fuskarta. Wannan malamai sun tabbatar da haka, bincike ya tabbatar da haka, har science ɗin ma ya tabbatar da haka. Su don haka abubuwan da suke iya sawa kuma mace ta samu irin waccan matsalar da malam ya faɗa shine na farko akwai matan da za ku ga naturally suna da ƙiba. Malam yana maganan idan maman mace ya zube da wuri to it means ana taɓawa. Maganan gaskiya akwai matan da suke da ƙiba suna da jiki, zaka ga naturally maman su ya riga ya zube saboda wannan ƙibar tasu. Sannan akwai matan da zaka ga cewa a gida suna aikin ƙarfi. Muna tare da manoma, muna ganin yadda mata suke noma a wasu garuruwan. Zaka ga yarinya ƙarama tana noma, duk jikinta ya saki, jikinta ya yi wani iri. Saboda me? Saboda wahala da ɗawainiya. Yanzu misali mu a Hausa, wannan a Hausa societies, ai akan ce mace ma ta daina ɗaukan ruwa, mace ta daina ɗaukan kaza, mace ta daina aikin ƙarfi, irin aikin da maza za su yi kada mace ta yi. Saboda me? Saboda illar irin waɗannan aikace-aikacen a tare da mace. Suna lalatawa mace jikinta, suna sa wa jikin mace ya saki. Haka nan wasan banza, guje-guje, tsalle-tsalle, haka ma wasu nau'ikan sport sport da mata suke, suna saka mamansu ya zube, suna saka jikinsu ya ringa rakwab-rakwab yana rawa haka da sauransu. So dan ka ga mace Kawai daga yin aure kaga jikinta haka, ba yana nufin ta yi iskanci ba. Tsakanin da Allah fa, mu fa a Musulunci ba ma ka cewa wato kaga mace yar iska ce fa sai fa ka ganta tana yi. Ko 'yan TikTok da ake zagi ake ce masa 'yan iska, ai ganin sa ake suna maganganun da suke yi da kalamansu da ayyukansu shi yake nuna iskanci suke. So don haka ya kamata mu dinga yi wa mata 'yan uwanmu adalci. Hakan nan ɓangaren abin da ya shafi wannan issue na virginity din, eh, tabbas akwai mata mutanen banza wanda zaka kafin su yi aure sun kwanta da namiji. To amma yana da kyau mu sani akwai circumstances da dama da suke sa mace ta samu matsala da virginity ɗinta kafin ta yi aure. Na farko, wasu mutanen suka ce idan ya zamto akwai aging, wato shekaru sun ja. Duk macen da aka ce ta kai shekara 28, 29, shekara 30 ba ta yi aure ba, wallahi tallahi ba za ka haɗa farjinta da farjin yarinya ya shekara 21 ko ya shekara 18 ba, ba za ka haɗa ba. Wasu masanan suka ce yawan fitar period ma da ake yi, wato jinin al'ada kenan, yawan fitarsa yana sa wa gurin a hankali a hankali ya ringa ɗan saki har ya ɗan ringa buɗewa. But shi ma fa still kada ku manta, ba wai buɗewa gurin yake a samu ƙofar wucewa ba. Kawai dai hymen ɗin, shi hymen ɗin, wato wannan fatar da ke kan gurin, ita ce take gushewa, ƙarfin ta ya ragu. Kamar yadda muke jin ana cewa akwai wata layer a sararin samaniya da ake wa laƙabi da ozone layer, wadda wannan pollution ɗin da muke yi creating daga itace, daga ƙone-ƙone, yana rage mata capacity a hankali a hankali, tana quality ta yana raguwa, tana yagewa. To kamar haka ne. Sannan kuma aka ce mata da suke tsalle-tsalle, hawa keke, hawa doki, wasan banza, guje-guje, faɗi tashi nan here and there, aka ce shi ma duk yana sa mace ta abin nan. Matan da suka yi irin wannan lalatar kafin suka yi aure, kowa ya riga ya san su. Kai da kiki ne kai, kai baka san yar iska ba in ka ganta. Wallahi tallahi masana suke cewa in dai mace mutuniyar banza ce, kana kwanciya da ita ka sani. Haka abin yake. So dan Allah kar ka je ka ɓata shekarun da kuka yi da matarka kuna zaune lafiya kawai saboda wani clip na minti 3 ko 4 da wani malami yayi ya ce ai mata kaza, mata kaza ko ba kaza ba. So don haka wannan maganganu they are not scientifically proven, addini bai supporting ɗinsu ba. Mu a addinin Musulunci ba ma lankaya wa mutum zina sai an kama shi kuma an samu shaidu guda uku zuwa shaidu guda huɗu. To don haka idan ka ji irin wannan bidiyo ɗin ko ka ji irin wannan karatuttukan, don Allah ka je ka yi bincike kafin ka je ka tada hankalinka, ka je ka tada hankalin iyalinka. Maza da yawa sun tada hankalinsu akan wannan bidiyo ɗin, sun shiga damuwa saboda mai tsakani da Allah kana zaune kawai a ce maka ai iyalinka kaza, ko kuma ka ji a ai ni ma kaza na gani. To Allah dai ya sa mu gane, kuma Allah ya dawo da mu kan turba wanda suka bata daga cikinmu. Wannan shine takaitaccen bayani da nake son na yi akan wannan lamarin. Da fatan kuma mabiya ba za su ce na shiga cikin hurumin da ba nawa ba. Shi hurumi na tunasarwa ko na gyara alhaki ne da Allah ya ɗora shi akan kowa, da malami da wanda ba malami ba, kowa ya halatta ya annahayu anil munkar. Wannan faɗa ce ta manzon Allah. Allah ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum.